Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Hauwa Shehu Adam. A yau muna Lahadi 15 ga watan Sha'aban na shekarar 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2024. Ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yammaci ECOWAS ta ɗage takunkumin da ta ƙaƙabawa Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Najeriya Abdulaziz Abdulaziz ya wallafa a shafinsa na Facebook. Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun hallaka mutum guda a cikin mutane bakwai da suka sace a yankin Kaduru da ke babban birnin tarayya Abuja. An hallaka mutum guda cikin bakwai bayan da aka biya naira miliyan 20, wanda suka ce sai an cika naira miliyan 230 kafin sakin sauran. Hukumar sufuri ta jihar Zamfara ta kama motoci 50 da ake jigilar abinci daga ƙasar nan zuwa jamhuriyar Nijar. Hukumar, wacce ke aiwatar da umarnin shugaban ƙasa da nufin kawo ƙarshen matsalar abinci, bayan da aka kama motocin maƙe da hatsi iri-iri don safarar su wasu sassan ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta yi nasarar kama wasu mutane da ake zargin su da safarar yara daga sassan ƙasar nan domin kasuwanci. Kwamishinan 'yan sandan jihar Umar Nadada shi ne ya bayyana haka, inda ya ce daga ciki akwai maza da mata da ake zargin su da safarar yaran. Jami'an 'yan sanda da na hukumar NSCDC sun kai ɗauki kasuwar kayan abinci da ke jihar Filato bayan da matasa suka farmata domin kwashe kayan abinci. Alhaji Jamilu Kabiru ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce matasan sun haɗa maza da mata da suka yi farmakin. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane 16 bayan da suka hallaka biyu a jihar Kaduna. Lamarin ya faru ne a Gidan Busa da ke ƙaramar hukumar Kaciya da ke a daren Juma'a, kamar yadda aka tabbatar. Iya taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran kuma ya sada ni da kuwa, Bakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto Hauwa Shehu Adam nake cewa mu yini lafiya.